Ka san malam, wannan shine lokaci mai tsada. Lokacin dare, ƙarfe 10 dare, ƙarfe 9, ƙarfe 11, yana ɗaya daga cikin lokacin da ake ribata kai abu mai amfani. Ai an samu ɗaya daga cikin family, royal family na Bani Umayya. Wani ya gan shi ta ƙare masa, da su ne masu faɗa aji, sai yake cewa da shi, "Ma azhaba mulkakum?" Yace, "Menene ya tafiyar da mulkin ku? Ya aka kuka yi missing ne yau? Da ko ne masu faɗa aji, ko ne ake wa jiniya, ko ne kaza, ko ne masu yin budget. Ya aka yanzu ko mulkin babu? Ma azhaba mulkakum, menene tafiyar da mulkin ka?" Sa amsar da ya bayar, sai ke cewa me? Sai ke cewa me? Naumul gadawat wa shurbul ashawat. Yace abin da yasa muka yi missing, bacci muke da asuba, lokacin da mutane suke azkar, suke ambaton Allah sai rana ta fito, lokacin da mutane suke haddace Alkur'ani, lokacin da mutane suke duba, suke nazari da sanin rayuwa da yi wa ranar shiri. Mu saboda gata da sakewa, bacci muke a dai lokaci shi muke. Sannan kuma mai da daddare, lokacin da ake ƙiyamun laili, ake shafa'i da wuturi, ƙarfe 10 dare, ƙarfe 9, 11, 12, mu kuma mai shurbul ashawat, muna can muna sharholiya, morewa muke a lokaci. Shi sa ka gan mu yau mulki ya bare mana. To wallahi ba wai su ba, ko kai in kana so ta kare maka a business ɗinka, in kana so ta kare maka a rayuwarka, to ka dinga naumul gadawat wa shurbul ashawat. Ka dinga ɗaukan awa 2 a wajen mai shayi da daddare, ana ta hira, ana kaza da sauransu, ana waye da sauransu. Ka san dan daurin gindi ma yanzu duk za ka cewa unguwanni an yi wurin shan shi almaka haɗin kamar na irin Egypt. Ai dai ana yake ɓata lokaci, ana shan shayi, ana kallon Manchester da Chelsea, in ta gama a koma zancen APC da waye da sauransu, a ta zancen siyasa. To sai ka ɓata lokaci mai yawa baka sani, in ka koma ba za ka yi komai ba sai bacci. Ka tare duk abin da ya kama, saboda lokutai ne masu muhimmanci a tare da kai. Ƙarshen dare ne da farkon rana. Farkon rana lokaci ne da kake budget planning, ana so kai planning, me na shirya wa yau, appointment ina nawa, wajen wa zan je, kasuwanci na da me da me kadara zan yi, me aiki na zan yi, a wajen aiki na me zan yi, a gidana me zan yi. Kaga da asuba kenan, kuma me na bawa Allah na ambace shi. Sannan lokacin da na gaji da daddare, mene a cibin a rayuwar, me na samar wa kaina? To shi yasa wannan lokaci yana da muhimmanci.